Wai ni me kake ta kallo na tunda muka zauna a gurin nan kake ta kallo na?
To in ban kalle ki ba zan kalla?
Dan Allah?
Allah. Kin san me nake tunani?
Mm.
Ranar da Allah zai mallaka min ki a matsayin matata. Ranar nan ya zan ji na a duniya.
Ni ma ina tunanin haka a zuciyata. Ran da Allah zai mallaka min kai a matsayin mijina. Ranar ya za mu kasance?
Wai in tambaye ki, ke ma kikan zauna ki tunanin irin wannan?
Sosai ma? To da kai kaɗai kake yi? Ai ni ma ina yin wannan tunanin.
Za san da kike min ya kai ƙarfin haka?
Wai da kai baka ma sani ba?
Wallahi na ɗauka ni kaɗai nake yi.
Ai ni ina son ka sosai.
To in tambaye ki,
Allah isa na sani.
idan muka yi aure, yaushe zan riƙa fita, yaushe zan riƙa dawowa?
Ai ni idan muka yi aure sai ka yi wata 3 cir baka fita ko nan da ƙofar gida ba. Ai ba zan barka ka fita nan da ƙofar gida ba.
To ina laifin ɗan sati ɗaya da ake yi ango ya hutu a gida ya ɗan zauna bayan sati ya ci gaba da harkokinsa.
Kai a gurinka kake ganin yayi yawa, amma ni a gurina bai yawa ba. Ai shine daidai.
Wata 3 za fa mu ishi junanmu.
Ah, sai dai idan kai ne za ka gaji da ni, amma ni ba zan taɓa gajiya da kai ba.
Wallahi ni ma ba zan gaji ba.
To, ka gani.
Kin ga to yanzu yadda za a yi. Abinda nake so da ke, tashi in ɗora miki ruwan nan ki tafi gida. Kar a zo kawu da inna su yi miki faɗa. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Shikenan. Yanzu yaushe za mu haɗu?
Ina ganin mu bari sai gobe in kin fito ɗiban ruwa ko?
To, ni dai gaskiya ba na son rabuwa da kai, amma ko da yamma ma ina son ma haɗu da kai. Saboda ba zan iya bari har sai gobe da safe na zo ɗiban ruwa a ce zan kuma haɗuwa da kai ba.
Magajin malam.
Ai na ce to kwana biyu ya kamata in zo in yi godiya kuma in yi gaisuwa.
Haka ne magajin malam. Allah ya taimaki magajin lima.
Sun ba.
Ai duk abin da aka ce magaji, to in ka tsaya ka biyo sai ka ga shi magajin ninkawa zai fiye da ma wanda ya gada din haka. Abin da muke fata kenan.
To alhamdulillah.
Eh, Abin da muke fata kenan.
Alhamdulillah. Ai wato Allah ya baka nasara. Abinda mutane da yawa ma ba su gane ba.
Allah sarki.
Ai ka san mu wajen kakar tamu a nan muka yi karatu. Shi kansa malam mai rasuwa. Bai wata Allah, ka san sai ka haifi abu a cikin ka.
A
Kuma sai ga an abun nan ni kaina wani lokacin nake bashi wasu fatawa.
Allah. Ye?
Ai kan nan nawa da kake gani Allah ya taimake ka.
Allah sarki.
Kan nan nawa.
Na karatu ne.
Ta.
Allah sarki magajin malam. Allah sarki.
Ta kara ku in na fara yin ta ta Qur'ani peji peji.
Allah. Kamar dan kahu.
Peji peji.
Kyau.
Alqur'anin Allah.
Da kyau. Wannan ai ba mamaki ba ne ai. Nawa ne za ka ga sun zo an kwaso tambaya. Na ƙasa ne zai kwaso mika wa na sama. Sai ga idan mutane ya ce ya rikici.
Ido ya ja.
A'a to.
Ranka daɗe. Ran nan an mun tambaya. A tambayoyin da ake yi na kasa ba da amsa. Aka ce min wai me yasa jaki yake tutu, me yake sa shi yin tutsu?
Haba babban dogari. Wani tambaya da tun muna yara. Ai duk lokacin da kaga jaki yayi tutsu to cikinsa ne murɗa. Eh, shine ansar.
Allahu akbar, kaji masana. Manya manya kyaran wasa.
Kamar kai ne ka ji ka shiga wani yanayi to dole sai ka yi tutsu.
Eh, sha'awacin gurji. Allahu akbar.
A to shi kuma gurji da kake ganin sa ai cikin kayan marmari wato in ka samo shi akwai wani rubutu da muke yi in aka baka kai kanka akwai laya da na tanadan maka.
A matsayina na Harisu.
Duk irin guguwa da ta taso kuna tare da mai gari, duk fitina ta taso kana matsa layar za a neme ka a rasa, sai dai shi mai gari ya san yadda zai.
To ni bayanin da nake yi ga arziki a cikin gidanka, yaushe kuma za ka tafi waje neman arziki?
To ga magajin liman.
Kai ne magajin liman.
Eh?
Kai ne liman. Rana mai kamar ta yau, daga yau kai ne magajin liman a wannan garin.
Ikon Allah. Allahu akbar. Allah mun gode ma.
Alhamdulillah.
Mun dogari.
Na'am.
Ayi mun godiya.
Ranka daɗe.
Magajin malam yana godiya.
Masha Allah.
Eh, Allah ya taya magajin malam riko.
To masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin Allah. Dan liman jikan liman. Rago da wutsiyar kare dan malam. Dan malam kayi halin malam kuma ka so malam.
Alhamdulillah.
Eh.
To amma da gyara.
To
magana da kace Allah ya daɗa shi ta ko ina akwai matsala.
A sai ta inda baya so ranka dai.
A'a shi ne ai wani in aka daɗa shi ta wani wajen sai ya ga an rabu. Rabuwa za Ko ba gaskiya ba.
Ina mai gari. Allah taimake ka.
Eh.
Ai ita addu'a.
Eh.
Ita addu'a in aka tashi ɗebo ta ake gaba ɗaya.
Shi ne ɗebo ta ake Yawwa.
In aka ɗebo ta gaba ɗaya. To sai a ɗora ma abin da zaka iya.
Madalla.
Allah ya taimaki dangin matarka.
Wannan ni kaina yanzu ba zama zan ba.
To
wannan abu da aka gaya mun.
To
ai ƙoƙari zan kawai in ci gaba da ba da ilimi.
Allah ya maka albarka.
Allah ya ma albarka.
Kokari zan ci gaba da ba da ilimi.
Allah ya mana albarka.
Mai gari ya ce Allah ya ma albarka.
Allah ya ji kan mahaifinka.
Amin.
Wata katuwar tukunya ya ajiye a ƙofar gari. Duk mutumin da ya tafi gona ko wani waje sai ya kandama ya sha.
Ai tiriri take kullum amma kana ɗiba ruwan sanyi garo kamar kankara amma tiriri ba.
Ina yi ma magana baka ji ba ko?
To.
Magana fa nake ma kai shiru kana ji.
Magana mice ce wai? Ke ba ki gajiya da magana wai?
Ai magana ba wata magana ba ce boyayya.
To ta mice ce?
Magana ce dai akan matsalar gidan nan wacce ba ta ƙarewa yau.
To wace irin matsala ce? Wace iri ce?
Amma dai ai ka santa ko?
To ina so in ji.
Malam yanzu tsakaninka da Allah. Yanzu fa ina jin an kusa wata ko ma in ce an fi wata rabon da ka ɗauki kwandala ka bamu na ce fa ne.
Ke dai baki da magana sai kuɗin cewa ne. Ba ku gajiya da cin abinci, abinci dai ku ci abinci ku dai.
Ban gane ba ma gajiya da cin abinci ba. Duk ɗan adam ɗin da duk halittar da Allah ya a duniya ai dama ya tsaga mata bakin ta ci abinci mana.
Ni dai ban da su. Ban da su gaskiya. Ai ba ki gajiya da magana abinci dai abinci.
Mai gida wai da gaske kake tafiya za ka yi ba za ka saurari.
Na gaya maki ban da shi, ban da shi ya zan yi tunda ban da shi, ban da su.
To Allah mu kuma ba zai hana mu abin da za mu ci. Dan bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Ina lallaba ka, ina lallaba ka kana nema ka abin nan yaushe rabon da ka ban kuɗin cefa ne to za ka dawo gidan nan ka same ni. Na daina saurara ma.
Masha Allah. Allah ya taimake ka.
Dan malam jikan malam.
Magajin malam. Ko in ce malam.
Eh, malam.
Duk yadda kuka ja shi duk ɗaya ne.
To alhamdulillah.
Madalla.
Mun gode ƙwarai da gaske akan wannan nauyi da aka dora mana. Kuma mun ji daɗin yanda ka faɗa cewar ana samun yabo.
Ah, alhamdulillah.
To masha Allah.
In dai lamarin jagorancin ka ne na al'umma, mu babu wanda za mu ci sai godiya.
To amma akwai wani hanzari ba gudu ba.
To. Eh.
Wannan nauyi da aka ɗora mun. Ku kun san ni ba mazauni kawai ba ci ma zaune ba ne. Ɗan kasuwa ne ni, ina saye ina sayarwa.
Gaskiya ne wallahi.
To an zo an ɗora mun nauyin jama'a an dankwafe noje guda.
Ne da shaida.
Kaga? To shi yasa na ce ya kamata in yi bayani. Bayanin nan kuma ya kamata a duba. Salloli ne dai muke da su guda biyar. Kaga sallah asuba. Allah ya taimake ka.
Za a ƙara ta kenan, za a ƙara kenan.
A ba ƙara ta za a yi ba.
Auto.
Yanda take haka za a riƙa yin ta. Amma dai ka san sallah ce wacce shi munafiki baya iya zuwa yin ta. Dan mutumin da ka ga da asuba baka ganin shi a masallaci to akwai alamar tambaya akan shi.
Damun shi ma take. Ai inda mutum munafiki ne.
To Allah To Allah shiri mai gari.
Ba san sallah.
To ita wannan sallah ta asuba. Ita wannan sallah ta asuba. Duk lokacin da muka gabatar da ita za a ware mana naira 2,500.
Yayi.
To kai za a bawa?
Eh.
Yayi.
Wannan yayi. Yayi daidai.
Kuma saboda ita 2,000 ita ce kuɗin jan sallar. 500 ɗin kuma kuɗin ƙira'a ne. Kuɗin ƙira'a ne. Idan ku aka ce za a ƙi biya alƙur'an na rero karatu duk wanda yake kwance ya daina bacci.
Dirka da izu 10 za ta.
Ita ku azahar Allah taimake ka. Ka san sallah ce wacce sai kun shagala a kasuwa ana ta hada hada ana neman kuɗi.
Ana cinikin awaki.
Ana cinikin abubuwa komai yakan kama.
Dan ko ya ci riba.
Sai ka ji ko an rattabo kiran sallah. To duk abin da kake bari kake.
Kwarai
kuwa. Sai a katse ka.
Za a katse ka tafi jagorantar mutane.
Wannan daidai ne.
To dan mu can da muka je ƙasashen Laraba muka karatu haka muka taso muka ga ana yi. Saboda haka ba zai yi a kira sallah mu ci gaba da neman duniya ba.
Sarki.
To da yake azahar ce ka daina neman kuɗi Za ka je ka jagoranci jama'a. Ita wannan Allah taimake ka. Sai muka duba bisa adalci. ₦3,000 za a bamu.
Yayi. Daidai.
Malima.
Ita kuma saurin me kake ne?
Dan Allah, dan girman Allah ka ban mutumin da ya karasa bayanin nan.
Ita kuwa la'asar Allah taimake ka.
Ina jin ka.
Da yake sallah ce wacce lokacin jikin mutane ka san ko kallon ka aka ce mai gari kayi la'asar, to kaga jiki ya abun nan.
Yayi sanyi.
To saboda cikin kowa yayi sanyi kuma jama'a duk baki sun fara komawa.
Ka ji manya.
Ita ₦700 za mu karɓa.
Wannan ya fa ya fa.
Yayi.
Sai magariba. Hai, magariba. Ai na'ibi ka roki Allah kar kai mutuwar katankatana. Kaga mutuwar gefen magariba? Kai nan an gama abinci da kai baka ci ba ka mutu. Can kuma dama ba dora da kai ba. A dama an dora ma ba kai.
Inna lillahi inna lillahi inna lillahi ilaihi Kai jama'a.
Allah ka tsare mu.
Sai ka zama baka ci baka ci.
Ne?
Wai! Eh. To. Baka ci baka ci, ka ci baka ci ba.
To Allah na tuba. Dogari na taba ka bisa alheri.
Alhamdulillah.
A nan duniya ma kana cikin yunwa an gaura ma mari. Ina ga kaje cikin rashin koshi. Ai sai abin da Allah yi.
Gaskiya ne.
To shi yasa muka ce 700.
Wannan yayi. Wannan yayi.
To sai sallar isha. Na'am. Sallar isha.
Isha babban sallah.
Allahu akbar. Wato da yake ita sallar isha.
Ranka daɗe.
Dogari.
Na'am ranka daɗe.
Ka san sabon aure ne da ni.
Ƙwarai kwalima.
To lokaci ne da zaka zauna kai da iyalinka ku tattauna ku fahimci junanku.
Gaskiya. Gaskiya.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Amma saboda nauyi da aka dora mana jama'a, za a raba ka da iyalinka, za ka zo ka sa katti a bayanka.
Ƙwarai kuwa.
Eh, za ka sa jama'a a bayanka. Za ka jagorance su. To kaga dole wannan abun duba ne.
Ga magana ga tunani.
To ita sallar isha. Ita sallar isha. Kaga kuɗin da za a biya na sallar isha, akwai kuɗin shi liman. Wanda an sa mai waswasi, ya baro amarya.
Ina tunanin ta.
Bai san a yaya baro ta ba. Sannan ga ita kanta kuɗin amarya, saboda haka ₦4,000 za a bayar.
Yayi.
Yayi.
Yayi. Malima.
Na'am.
To duk wannan kuɗin da kake faɗa ta yaya za a samu su a baka?
Ina ruwanka? Kai kai shi ko kai kana shi? Ha? Wannan kuɗi mu a aljihunmu za mu ɗauka a cikin abin gwamnati mu bashi.
Ato.
Kuma ni yanke mun mai.
Ko?
Allah yanke mun. Za ka samu ƙari ma nan gaba.
Alhamdulillah.
Ha? Furin fujan wanda ake tura mutane a baya ta sallah ƙaramin aiki ne?
Kuma duran da liman baya nan, ai na ibi ni nan da sallah.
Haka ne.
Ato kuma.
To.
Allah.
Alquran.
Allah ya sa ka daɗe kana yi.
Ah!
Allah ya saka daɗe kana yi.
Allah ya ƙara ka.
Sallar asuba fa.
A sallar asuba shine ce a bada 2,000.
Da 500. Da 500 aka ce.
Wannan yayi.
Shikenan.
Ko an ce
Maliman.
Na'am.
Harka ta yi. Ba canji.
Madalla liman.
Na yi ko kana da wani abu?
A'a, da na tikon kace da 500 ko an cire 500 ɗin.
Me?
Sallar asuba.
Ai 2,500.
To ai shine ka ce 200 yanzu.
A'a. 2,500 aka ce.
Yawwa.
500 ɗin ai ta haris ne.
Gaba ɗaya fa kuɗin nan ka haɗa gaba ɗaya ba su yi 15 ba.
Saboda lokacin ilimin baya nan ai na ibi ke ja.
Ƙwarai kuwa.
To shi sa nake tuni. Eh, sai nake tuni.
Ban gane ba.
Ai saboda yau da gobe.
To amma kuma dai wannan sabga wannan fa magana ce wacce da can ba ku yi ta ba.
Eh, ai ni zan karɓo sai in kawo.
Kuma zamani ne ya riski zamani.
Malam liman. Da haraji. Da haraji. Da haraji. Da haraji. Su Harisu ne suke haɗa shi. Duk a duniya duk inda ka gani to mu da kake gani mu muke haɗa haraji muke haɗa haraji. Za ka kuɗin ka kwantar da hankalinka. Cas na riƙa kawo maka su.
To shi kuma Harisu in suka haɗa haraji. Su siraja ne suke karɓa.
Ko?
Suna ibi kenan.
Ƙwarai kuwa su siraja ne suke karɓa.
In dai wannan kake magana fa. Kuɗin ka tabbatar suna aljihunka. Wanda kuma ba zai iya ba to ya canja
Ya canza masallaci.
Kurum kawai.
To ranka ya daɗe fa kuɗin nan a hannunka za mu riƙa.
A haka ta.
Amma ranka
Kuma gaba ɗaya ni magana kama ni ban ji daɗin maganar ba sai da kai magana. Wanda duk ba zai biya ba.
Ya canza masallaci.
Ya canza masallaci ko ya bar garin.
Ya bar garin.
Ranka ya daɗe. Idan kuwa wankan jariri ne, in dai jariri ne, to kai za ka yi wankan shi.
A ni yanzu na gafarta malam wankan gawa ni yanzu ina za ne. Ni fa wankan ma fa lokacin ne yi mun ake fa.
Eh?
A'a. Mai ɗaki na ce take mun lokacin. Ai Kullum kuka yarda na wanke wani.
Ƙwarai kuwa.
Kana wanke mutum ita lahira. Busurtu zai tashi, busurtu zai tashi, ya san ba zai kyau ba.
Allah.
Kullum kuka yarda aka yanke aka na wanke wani aka kai shi lahira. Bursun zai tashi.
Salamu alaikum. Jafaru.
Jafar kai! Jafaru! Jafaru! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me kake ci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ne lalaci bai rabuwa da kai lalaci, Jafaru. Eh? Lalaci bai rabuwa da kai, Jafaru.
Baba wallahi.
Kana nan kwance kana ta bacci haka arziki zai same kana kwance kana bacci?
Baba, wallahi kaina ne yake ciwo, shi isa kaga na shiga na kwanta.
Shi wani miji ne ma aka san shi da shi. Ba mutum ya zo ka kwanta gida bai da kwanciya. Ina amfani?
To baba, dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
To ina jin ka. Masha Allah.
Magana ce ta ƙaruwa.
To Kuɗin sun samu ne?
baba.
Nawa ne ka suna?
To ai ba a zo daga nan ba tukunna.
To ina sauraron ka.
Dama jiya ne ina zaune na yi shawara.
To.
Na yi tunani na ga ya dace.
To.
Kuma in same ka in sanar ma.
To ina jin ka.
So nake baba ka tattara akuyoyin nan naka gaba ɗayansu a sai da su. A bani kuɗin in riƙa tafiya kasuwar ƙauye ina siyo kaya ina kaiwa birni ina cin riba. Kaga a hankali ma idan abin ya abu in aka ci riba.
Kai da Allah saurara. Yan awakin nawa guda biyu da suka rage su ka sa ma ido kuma? Da kai da innaka ku samu wannan awakin kwara biyu da suka rage ido, to wallahi ban sai da awaki na in ba kuɗin ka ka lalata su, ba zan saida ba. Ba za a saida ba, kun sa masu ido yan awakin kwara biyu da suka rage, ba za a saida ba.
To kaga shikenan baba, gaskiya ni ka daina cewa ina zaman banza ina lalaci, me zan yi tunda bani da abin da zan siyi kasuwa.
To ba zan saida ba.
Gaskiya to baba ni kaka kuma cewa ina zaman banza.
Alƙur'an ban saida, ban yadda ba.
To zan ta bacci ko a gida.
To shikenan, ka kwanta kai ta bacci, kai lalaci ya sama. Mutumin banza mutumin wani. Ka kwanta kai ta bacci. Sha sha sha.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Akan kallahu. Akan kallahu.
Allah ta Ba gajiya.
Na gajiya. Ya gida?
Ya ƙoƙari.
Ya aiki?
Kai.
Madalla.
Ai ina zaune sai aka ce fada na kira.
Allah.
Sai na ce to a samu wani mai kwakwalwar ya riƙe makarantar kafin in zo in ji kiran da ake.
Gaskiya ne.
Ko feji biyu kafin nan in koma sun yi.
Ashe kuka kai feji biyu.
A ai feji feji muke. Ka san karatun ne ya fi shiga a haka.
Allah sarki. To abin da isa na ce ka zo.
Na'am.
Ka san shi al'amari na rayuwa naka sai naka.
A sosai.
Ko ba gaskiya ba?
Sosai.
To maganar da kake nan ta kuɗin sallah da ake biya.
To kai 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 mai gari kenan.
Yawwa. To sai na ga to ai mu ma mu manyan gari furin fujiman nan da ake duk da jama'a mu muke furin fujiman nan ko ba gaskiya ba?
Wani amma ba ku ake kallo ayi ba.
Madalla. To sai na ga abin da ita ce bari in kira ka in shaida maka.
To.
Za mu yi asasa za mu matsa mutane su dinga biyan kuɗin nan. Amma fa idan an kawo kuɗin nan akwai nawa kasan a ciki.
Ina mai gari.
Ya riga ta mana.
Ai abin da nake so ka fahimta.
Eh.
Kar tefa ta sankar.
Adalla.
Kafin in sanar in zo in nemi shawarar ka mana.
Madalla.
Ai amma na riga na san abin da in na zo da shi zaka karɓa.
Madalla. Gaskiya ne.
Kuma kai ma ka san abin da in na zo da shi naka ne.
Madalla. Na sani.
Ab kuma kuɗi da kake magana in an fara karɓa.
Eh. Alga ta mana. Manya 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 uban uban kanana kanana. Allah ya ma albarka. Wanda bai biya ba ya bar garin nan kwata kwata.
Ina zuwa, ina zuwa.
Yaya haka?
Nakan nake so in ga.
Su wa'annan ba na ba ne?
Eh ai ranka daɗe. Nakan nake so in ga. Yaya ne?
Na eh eh.
Ai da haɗa ma za a yi. To wannan Wannan da kake gani shi ake cewa so mun taɓi.
Madalla, eh. Madalla.
Ai kuɗi an ba da kawa.
Ai shine nace maka malamai maka da annabawa.
Haka sosai ma kuwa.
Kuma abin da nake so da in ƙara ma tana Eh.
Kaga wannan? Daga shekaran jiya zuwa jiya.
Yawwa.
Idan ba mu karɓi na yau ba.
Yawwa.
Tunda ka san sai bayan isha ake ka kuɗin.
Madalla.
Iya abin da aka samu.
Madalla.
Ka bari kawai.
To madalla. To da akwai wata shawara da ke son baka.
To.
Sallar walaha.
Eh.
Dab da sallar asuba. Ka san akan yi walaha.
Eh.
To duk mutumin da ya zo inda a masallaci to ya biya.
Ina mai gari?
Ko ba gaskiya ba?
Ina mai gari?
Gani.
Ita walha.
Yawwa.
Ai Sai bayan ma an yi sallar asuba. Gari yayi hantsi yake ba kafin sallar asuba ba.
Au haba. Ai na ɗauka wacce ake kafin
ita wannan ita ce ake cewa raka'atan alfajr.
Au to raka'ata ara ta aka ta are ya.
Wa?
Eh, kuma shi ma wankan tsarki wanda yi wankan tsarki ita wuri kuɗin biya.
To albashirinka, ai daɗin zama da manya kenan.
Madalla.
Ba ma wa'annan ko nafila mutum ya zo zai sai ya biya.
Madalla.
Ko nafila mutum zai sai.
Malam Shehu mai yawan sallan nan. Eh, yi sallah, yi ta sallah. Ya kaci din gidan daga sallah. Shi ma kan ta samu kuɗi.
A gida ba sai yayi a gida, yayi a gida ya zo masallaci ya dame mu.
Wake yake yayi wake. Bana yayi wake.
Kaga me gari?
Ah!
Kaga me gari?
Kai.
Bari sai jibi. Zan buɗe littafi.
Madalla.
Zan gaya ma inda Allah ya bayanin ku.
Masha Allah.
Inda Allah ya bayanin ku.
Eh.
Zan nuna maka.
Madalla.
Zan kaga ikon Allah.
Masha Allah.
Kai.
Masha Allah. Allah ya albarka.
Akwai tashin hankali ba.
Ah!
Allah dai rufa asiri.
Amin amin.
Ni dama dai shine kiran ki.
Ba shikenan dama wallahi. Shikenan.
To masha Allah. To shikenan. Ni na koma.
Nace ran nan Malam Sani zai wuce. Sai yake cewa da wane ne wai kama shi ai ya rabu da shi ne. Kamar ta nasa
kama
eh kamar makaranta eh kamar na shine hakan ne shi sai na fahimta.
ra'aita Na ce mai gari in za san samu ne mu samu lokaci ka riƙa shiga makarantar mana. Allah. Ko feji uku kai ai kai ma kaga.
Raina nasi.
To shi kuma gaskiya ne. Tare ka zauna a haka.
Jafar, ya na ga duk kayi wani iri kayi baki, me yake damun ka?
Ke dai bari kawai, ba a cewa komai. Wallahi kawai tsabar fureja ce da kuma yanayi na missin ɗinki kwana biyu babu ke babu dalilin ki, dole ki ganna haka.
Kwana biyu ma in ta na kira wayanka, na kira na ji ta wayan a kashe, lafiya dai? Kullum a cikin tashin hankali nake, Allah Allah nake ma mu gama exam in taho ƙauye.
Wallahi tallahi wayata ta lalace kuma ba wani bayani, abubuwa duk sun ƙi tafiya. Wallahi tallahi ina ganin yau wajen wata ɗaya kenan wayata ba ta aiki.
Kai, to shikenan. Tunda na dawo garin nan, insha Allahu zan yi ƙoƙarin in siya maka waya ko zuwa gobe ne.
Shikenan, ka aje kan riƙe miki.
A'a, aka bar shi kawai.
To ke me idan na ɗaukan miki jaka?
Kawai ka bar shi zan ƙarasa.
To ba zan raka ki ba in dai ba za ki ba riƙe miki.
A'a, ina so gaskiya ka raka ni.
To kawo.
To shikenan.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Umma, ko ta shiga makota ne?
Ko ta shiga makota ne.
Amma kuma ta shiga makota ta bar gidan a buɗe?
To ai shine ni ma abin da na gani kenan.
Lale lale. Yanzu kuke tafi?
In Allah.
Yawwa sannu.
Na yi ne.
Lafiya kalau, ina gajiya. Ya karatu? Sannu. Kuna nan kalau?
Lafiya kalau.
Sannu.
Kuma wannan ita ce Amira, yar gidan Alhaji Nuhu. So ita ba a nan take makaranta take yi ba, tafiya zama ba. To amma a wannan karan sun gama, ta gama karatu. To da dan haka da ta dawo sai na ce mata ya kamata ta zo ta gaishe ki.
Allah sarki, to na gode. Barin ka mana tabarma a shimfiɗa.
A'a, tafiya ma zan yi don ina sauri.
Da wuri-wuri haka?
Mm.
Kamar ana korarki? To shikenan, ki gaida gida.
To shikenan, gida ya yi. Sai an jima.
Kai, ka ce ‘yar gidan wa?
Yar gidan Alenu ce Hajiya.
Alhaji Nuhu. To kaga, maza je ka raka ta.
Kice ko lafiya?
I sauri ka je ka dawo. Maza.
A'a.
Sahiba a bar ƙauna ta Amira. Kin fito? Ai tun ɗazu nake ta tsimaye ina ta jira biki fito ba.
Ai ba sai ka koma.
A'a, ai kawai kuma sai na ga fitowarki. A'a, masoyiyata. A Amira, idan na bayyana miki abin da ke zuciyata, ke kanki a duniya ba za ki taɓa samun masoyi kamata ba. Ke da na ganki, yadda kika san an yi walƙiya, wani haske na gani na farin wata. Ke, Amira, ni fa a rayuwar nan fa da yake gani fa samun kamar ki da kamata a karkarar nan aiki ne.
Allah.
Kwaran kwatsan miliyan 5. Ni ɗin nan kamar yadda na gaya miki kuma tuntuni kin riga kin san ni masoyinki ne. Amira, ki samu ni da ke ya kasance mun zama ko da yaushe muna tare domin mu aure.
Eh?
Aure? Eh.
Dawa.
Da ni da ke. Kuma kin gani? Ke bari ki ji. Kin san Allah? Muna zamantowa ɗaya ni da ke idan muka riga muka zamanto a haɗe. Zan kai ki aikin haji mu je mu sauke farali ni da ke a can. Muna dawowa in Ubangiji Allah ya sa muka dawo kin ga muna yin aure shekara mai zuwa sai ki ga 'yan dugui-dugui a gaban mu.
Kaga malam.
Na'am.
Dan Allah dan matsa ka bani guri.
Amira, in ba ƙofar gidan nan ba kika ce?
Eh.
Au. Wai ke? Saboda kin ga dan gashi gashi shine zaki ce in ba ƙofar gidan nan?
Eh.
A ki ce da ni kawai akwai wanda kike ƙauna. Shine dalilin da yasa zaki ce in ba ƙofar gidan nan.
Allah.
Allah ba 'yan gashi gashi ba in banda su ma ba abin da za su baki.
Kaga malam, dan Allah ka matsa ka bani guri.
Ta, je ki. Amira, wai biki ji abin da na gaya miki akan 'yan gashi gashin nan ba ne?
A'a, Gimbiya.
Kai ni fa barki ji, billahi allazi la ilaha illa huwa, biki san illar 'yan gashi gashi ba. Amma kuma tunda na ga alamar kin fuga 'yan gashi gashin ne ma zan koma dan gashi gashi da yau. Daga ƙofar gidan kuma zan fara.
A'a, Gimbiya, da kanki ƙaraso, ai da kin bari na ƙaraso.
To, kai kuma da me ka zo?
Da aure mana.
Aure.
Eh, kin ga ni fa a shirye nake. A yanzu da kuɗi nake yawo, kuɗin aure. A yanzu kika ce a ɗaura sai a aura.
Gaskiya ne. Da ƙafafuwan ka zo ƙofar gidan nan ko?
Guda bibbi ma kuwa, ƙware kuwa.
To don haka sai ka ja su ka koma.
Amira.
Amma Jafar baka da hankali. Yanzu na yadda baka da hankali. Ina kai ina neman auren 'yar gidan Alhaji Nuhu. Ina da gami? A tsararka ce ita? Ai ko makaho ne ya shafa ya san akwai bambanci. Yanzu a ce ma na ji 'yan uwan sun ce sun amince sun baka ita. Da me za ka yi auren? A nan fa gidan ka san fa nake fama da kai da mahaifinka, me kuke da shi? Ba ku da aikin yi. Ni ce in na fita in na dan samo dan abin da na rarumo in zo in girka ku ci a gidan nan.
Amma inna fa aiki ne fa nake ta fafutukar nema, kuma in Allah yadda zan samu. Na samu aiki na zan aure ta kuma za mu zauna lafiya.
Aiki, shekarar ka nawa kana neman aiki? Shekarar ka 4 kana neman aiki baka samu ba.
To ai inna shekara 4 wasu ma fa sai su shekara 10 suna neman aikin nan. Kuma daga bayan in Allah ya kawo suka samu aikin kiga kamar ba su suka sha wannan kai kawan ba.
To kaga kakka yaudari kanka kuma kakka yaudari 'yan mutane. Don baka da kuɗin da za ka yi kuma mahaifinka ba shi da abin da zai baka ya ce za ka yi aure. Saboda ka fitar da wannan magana daga cikin ranka.
Inna idan ya je ya magana tunda tana so na ai ko gonarsa ta yi zai iya siyarwa a bani in harka in aure ta kawai.
Gona ta hayi. Wanda nan ca nake kwanaki ca kai a cikin akuyoyinsa ya ɗauki ɗaya ya baka ka je ka sayar ka ja jari baƙi yayi ba shine zai ɗauki wanda bai baka akuya ba zai ɗauki gona ya baka kai aure kan ma fa ka yaudari kanka ina gaya ma fa.
Gaskiya ni inna gaskiya inna ni ina son ta wallahi.
To ba sai mu ga ta yanda zaka aure ta ba? Ina magana kana cewa kana son ta to je ka kwaso ta ka kawo ta gidan. Da yake haka kurin za su ɗauki su baka. Baka da aikin yi baka da komai yan attajirai masu kuɗi zaka ce zaka je ka auro to da me zaka aure ta? Sai in sa ma ido in gani. In dai wannan baban naka ne ba zai huce ma takaici ba.
Ta gabana ya wuce amma ban masa magana ba.
Da fatan dai baki faɗa masa abin da yake tsakanina da ke ba. Ina magana kin yi shiru, baki ce da ni komai ba. Alhali kuma ke kika ce na zo kina son gani na akwai magana mai mahimmanci da za mu tattauna.
Jafar, ba wai na kasa cewa komai ba ne. Ban san ta inda zan ɓullo maka da maganar ba ne.
Kamar ƙaƙa baki san ta inda za ki ɓullo min ba. Ice ko dai lafiya?
Ni dai a gurina ba zan ce lafiya ba, amma ban san a gurinka ba.
Ni fa gaskiya ɗaga min hankali wannan maganganun naki. Ya kamata ki faɗa min ko menene wannan.
A gidanmu an hana ni tsayawa da kai.
An hana ki tsaiwa da ni? To saboda me? Me ya faru? Da ni aka hana ki saiwa ko da dukkan wani saurayi da yake zuwa gurinki?
Ha? Ai ba haka a rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
Shi kenan dan gonar ku ce gaya wa duniya za ka yi? To ban san wannan magana ta fita wani wa'aji.
Na'ibi, kar kai wa mai gari gori.
Raba ta ne ba zai yiwu ba. Ai ba hauka ake ba. Kai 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 kai.
Mariya, zo nan. Zo da nan. Ba gori ba ne.
Ina wuni? Ina gajiya. Madalla. Allah sarki.
Eh, ai ta gama karatu, ta gama makaranta, shine ta dawo dan kafin dai a samu aiki. Eh.
Yo ai ba mu ba matsala. Haka muke da dan da maka masu kyau. Ina naibi. Kafin ta kama ma za ta samu kama mata.
Yawwa.
Ko ba gaskiya ba? Yawwa. Ka manta da wannan magana.
Haka ne.
Gona ka je ka raba ta biyu ka ci gaba da aiki da rabi.
To godiya nake.
Ah kai.
Eh, Allah
Godiya muke.
Oh, kai.
Ka samu adalcin mai gari.
To shikenan. Na gode, to shikenan, za mu je.
To madalla.
Eh, da mata sako.
To madalla.
Eh, za
Madalla eh. Eh.
To shikenan.
Eh.
To shikenan. Kai mu je sai mu baki kayan nan sai ki zo ki tafi da su.
Yawo.
Ranka da awaki take kiwo na. Har kusharan baki wallahi. Ranka da amma dai wannan ba uban ta yi ba. Wata ƴar Faransa. Sufa.
Dan halaka ki ambato. Wani abu kawai nake tunani yanzu a zuciya.
Ya aka yi abokina?
In ka ga zara ka ga wata.
Wallahi.
Tun da ce ta wuce jiya zan nan.
Wa kenan?
Waka. In na ce ma mutum ne wa ka sani.
Wai kana
Amira. Yanzu nan tana wucewa ina kulla wani abu a raina sai ga karan kato. Ina ta tare kuke.
Wallahi ba tare muke ba. Ka san ita fa Amira a gidansa an hana ta tsaiwa da kowa.
To aini yanda na yi tunanin kuke da shakuwar da kuka yi da yarinyar nan. Ban tunanin cewa zan ganka ba tare da ita ba.
Wallahi ba tare muke ba.
To amma abokina ya za ka gaya min haka? Bayan kowa ya san yadda kuka shaƙu da yarinyar nan.
Gaskiya ne, na san Amira tana so na. Amma ta faɗa min cewa iyayenta sun yanke shawarar yi mata auren zumunci. Ka ji abin da yake faruwa.
To amma abokina labarin nan akwai ɗaure kai. To ya za ku yi kenan kai da ita?
Eh, su ka san iyaye kawai buƙatar su suke dubawa, ba su damu da irin yanayin da zan faɗa ba, ba su damu da duk halin da ni da 'yar tasu za mu faɗa ba, su dai su sami biyan buƙatar su.
To shikenan. Allah ya sa mu dace abokina.
Amin. Amma na jima a rayuwata kaina bai shiga ruɗani irin wannan lokacin ba wallahi.
Gaba ɗaya jikina ka sa ya sanyi.
To ai dole abokina, dole.
Kun shaƙu da yarinyar nan fiye da tunaninka.
Wallahi tallahi.
Abin sha'awa kuka zama ga kowa da ita.
To, gashi nan dai.
Kai, Na'ibi. Wato mutuwan nan ta gigita al'umma a garin nan.
Mutuwar mai kuɗi irin Alhaji Nuhu.
Kai dai bari. Kuma ka san abun al'ajabin ne? Ko kuma ce abun takaici kuma abun sha'awar. An ce fa ƴarsa kwa ɗaya haifa.
Ɗaya.
Kwa ɗaya haifa kacal.
Wato na'ibi, mijin ƴan nan tasa zai sha kuɗi.
Zai sha kuɗi.
Kakarsa ta yanke saƙa.
Ai ina ma ina ma.
Ina ma da naira amma da arziki na.
Haka tana yin mawaƙin nan da ke ce ina ma ina ma. Ina ma da naira. More arziki na. In yi sadaka in yi kyauta in ji daɗin rayuwata. Ya Allah ka aiko da naira. More arziki na.
Na'ibi. Ashe da an iya sheke kenan.
Ai dan taba.
Ko?
Ai abin da ake so a rayuwa ba wai farko ba. Allah Ubangiji sa ƙarshen mu ta kyau.
Ka san mu da ke yan fada ne, sai dai mu yi garaya.
Allahu akbar.
Turmiki zangan zangan, turmiki zangan zangan, ba ke kadai ki kyamayya ba, kowa ya samu nama maye ne, turmiki zangan zangan, turmiki zangan.
Ai sai ka san tuna baya.
Zangan, turmiki zangan zangan.
Wato ku na gaban sarki ne ba ku san komai ba sai gyaran kitse da kyau.
Yawwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai, mutuwan ta gigita al'umma. Mutuwa Alhaji Nuhu a garin nan ba ƙaramin matsala ba ce.
Haka ba. Mutuwa Alhaji Nuhu ai ta gigita al'umma wannan mutuwa. Kuma gashi an ce shi kwara guda.
Haka ne. Amma duk wani aure ne yar to ka kansa ta yanke saka.
Gaskiya kam.
Dan shi da talauci haita
Haka ne kam. Gaskiya. Gaskiya gaskiya kam.
To.
Ta ai abu bai daɗi ba.
To ya
Gaskiya Rukayya ba zan iya zuwa gidansu ba.
Ko saboda me?
Har yanzu fushi take da ni, kuma na san bata huce ba.
Wai tun abin da ya faru a baya bata manta ba, dan kin ce kina son Jafar?
Shi ne dai har yanzu ta riƙe shi a zuciyarta ƙawata.
Kai, amma ni kuma tausaya mata nake yi, saboda baki ganta ba yanzu.
Allah sarki.
Kina ji na Kubra?
Ina jin ka.
Alhaji Nuhu ya rasu. Gashi ya bar tarin dukiya. Da ma zan samu irin dukiyar shi. Da na ji daɗi.
To malam, in ban da abinka, kai ba za ka gode wa Allah ba irin dukiyar da Allah ya baka sai ka hango na wani?
Yasa nake so kafin Allah ya ɗauki rayuwata in tara dukiya mai tarin yawa ni ma. Shi ba an ce yana da ɗiya budurwa ba gidan shi.
To ina ruwanka da yarsa? Me za ta yi ma yarsa?
Wannan aure ta ko?
Aure?
Eh. Kaga ita in ga ita mallaka man duka dukiyarta. Ni ko sai ne da dukiyar.
Lallai fa. Ta aure ka, kana wannan a kamanninka da shekarunka, kuma har ta ɗauki dukiya ta baka ko? A lallai.
Ai shi so ba ruwan shi da duwa.
To ai ba hauka take yi ba. Duk samarin garin nan ta rasa wanda za ta aura sai kai tsofe tsofe.
Kin wara halin naki na bakin ciki ko?
Bakin ciki?
Bakin ciki naki ya tashi?
Me abun bakin ciki malam?
To kina ji
Menene a gidan na bakin ciki ji fa Kwanan mu nawa ba mu dora abincin da za mu ci.
Ina shirin abin da zan Zan samu kina mun hasada. Eh?
Ai ba hasada ba ne, ga fili ga mai doki ka je din.
To zan je.
In ita bata san me take yi ba za ta kwashe ka duk samarin da suke garin nan.
Eh zan je. Zan jarraba sa'a.
Har za ka ce wannan bakin ciki, me abin bakin ciki a gidan naka? Me aka ci a gidan naka?
Jarraba sa'a zan yi A haka nan kike zaune kuma.
Har za a yi Jifa murhu na ko tukunya babu Ai ni zaman ɗana nake, in ba dan ɗana ba da tuni na bar gidan.
A haka nan kike zaune. A haka nan kike zaune kuma. Haka kike zaune dai.
Me zan zauna in yi?
A haka kike zaune dai. Eh kuma a neman aure yana ji kuma yarinya yana auro ta.
A'a, kai ka sani. Aure kuma ba za a yi shi ba.
To zan gani in ke zaki hana ki hana.
Ita ta san ciwon kanta yarinya.
To shikenan zaki gani.
Ina algafata malam.
Allah ya taimake mai gari.
Ka san dai duk lokacin da na kirawo ka tatsuniyar gizo ba ta wuce da kuki.
Sosai kuwa.
Ko ba gaskiya ba. To babban abin da yasa na kira ka nace ka zo mu saka labule mai wata magana muhimmiya.
To.
Ko ba gaskiya ba.
Haka.
Kan maganar rabon gadon Alhaji Nuhu mai rasuwa.
Ikon Allah.
Ka san dab da
Ba su raba ba ko?
Amma dab ke da raba ai. To in an tashi rabon gadon nan waye zai kai ne zaka zo kai ko ba gaskiya ba?
Eh, gaskiya
To duk abin da za a yi duk yadda shige shige kucin da za ka yi kai ka san yadda za ka sakato ka fidda ni ka fidda kanka fada ma lali da fada ta cika makil da abin da za a samu.
Kamar yaya?
Yi mana. Duke da ike da ita.
Allah ya taimake ka. Shi fa rabon gado da kake gani ba fa kowanne ne ake zuwa Allah fa tuni ya riga ya gama raba kayansa.
Na sani amma malaman ku ne fa ake sawa a gaba ku wasafa.
Ko ba kake ba? Malamai nawa ne suke karkacewa ga abin da Allah ya ce su kuma su fi yanda suke so.
Haka kake so a yi?
Amma to nake kai ma ka fidda kanka, ka fidda ni, ka fidda fada.
Ina gaya maka ga abin da Allah ya yi, kuma yanzu abin namu har ya kai mu zo mu riƙa irin wannan abin.
Ba karuwa bace? Me yake tsoro ne? Me yake tsoro ne?
Allah fa ya riga ya gama raba gadon nan.
Na ce na yadda, sai in zana maka alƙalai sama da miliyan wanda sun san Allah ya ce kar ai kaza, amma ka yi suke yi.
Da Allah gaya mun su ko zai in samu ƙwarin gwiwa.
Zan gaya maka in mun tashi daga nan gurin.
Wato ina mai gari.
Eh.
Tun da kake baka taɓa kamun abin da na jiya mun ɗan ran.
Ah, eh.
Allah fa ya raba kayansa wannan.
Na ji ya raba din, amma ku da ku nawa sau nawa za a zo a yi bayani Allah ne ya faɗa, ku da kuke manyan malamai ku karkata abin ya koma sama ta koma ƙasa.
Eh, Kuma haka ne.
Nawa aka yi? A to wancan malamin mai rasuwa nawa aka yi?
To A'a, duk ba Ba sai ka tashi, ba sai ka tashi.
Shi kuma wancan na cikin ofis. Bai ba. To ai kai ne za ka mun wata magana.
Ba sai ka tashi kana mun wani tone tone ba.
To Aka ta mana. Ni fa na yi ka.
Na?
Eh. Haba.
Amma dai duk da kai ka sa aka naɗa ni.
To.
To in dai wannan ne ka kwantar da hankali. Akwai abin da zan ɗauko. Ka gane ko?
Eh.
In muka ɗauko shi, to wannan bayanin larabci ne.
Madalla.
Larabci ne, muna jawo shi to shi zai jefa mu a kwana.
Madalla.
Yana jefa mu a kwana. To kawai baki baki biyu zan ɗora. Ina ɗora baki biyu to ni zan fita fit da fitata.
Shikenan.
Ina fita iya abin da zan bari ya ishe ka. Ya ishe fada.
Madalla.
Ya ishe fada.
An gama wallahi.
Ya ishe fada.
Kuma ni ni kana bani mamaki.
Eh.
Akwai wani abubuwan ku dabarun ku na malamai. An ce ko rashin gaskiya kai.
Eh.
Ka je aka za ka rantse da Qur'ani kana haka. Kana haka. Shikenan. Ba abin da zai yi.
Wai kai haka?
Eh, ka taɓa nan ba.
Ai baka sani ba. Duk ka aje wannan. Wallahi in dai Qur'ani ne duk ka aje wannan. Ai ko falle ɗaya ka cizga aka ɗora ma aka. Wallahi in kai wasa yanzu sai ka dom zaka ji ka tashi daga aiki. Kai dai kawai sabga ce ka kawo ta. Za mu san yadda za mu yi.
Madalla.
Ka ja bakinka kai shiru.
A ta Tun yaushe?
Yawwa. Da irin larabcin da zan jawo zan ja shi kawai, kai taimakon da za ka yi min. Larabci ko zagi ne na jawo shi. Kawai kai kabara.
Kai dai kaka damu.
Kai kabara.
Ni dai zan karɓa fa. Duk abin da zaka jawo zan ja.
To yaushe za ka sako tan? Ha? Allah tuba. Kaman gado ai an shi an gama.